Masu saurare, kar ku manta ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Alhaji Usman yana zaune a farfajiyar gida yana karanta jarida. Hajiya Maimuna ta fito da lemo a hannunta. Ta samu guri ta zauna. Alhaji Usman ya rufe jarida ya kalli Hajiya. Hajiya, dama akwai maganar da nake so mu yi da ke. Ina jin ka, Alhaji. Kan maganar yaran nan ne. Ina so in sama musu abokanan rayuwa. Ina so in musu aure. Alhaji kenan. Ahmad ya yi sallama, ya durƙusa ya gaishe su, ya miƙe zai shiga ciki. Hajiya Maimuna, ka ce wa Sadiya ta kwashe min kayan nan da na zube a cikin ɗaki. Ahmad, to Umma. Hajiya Maimuna, Alhaji, ina ganin duk cikin yaran nan in ka bibiye su ba za ka rasa su da waɗanda suke so ba. Alhaji Usman, to Hajiya, to Hajiya, abin da nake gudu kar su je su samo mana waɗanda ba su cancanta da su ba, don ni ba zan aura wa ɗana talaka ba. Hajiya Maimuna, Alhaji, insha Allahu ma ba za su samo mana waɗanda ba su kamace mu ba. Alhaji Usman, shikenan. Ahmad da abokinsa suna zaune suna shan lemo. Abokin Ahmad ya ce da Ahmad, abokina, kwana biyu na ganka duk ka canza, ka zama wani iri, me ke damun ka ne? Ahmad, wallahi abokina, kai dai ba a cewa komai. Abokin Ahmad ya ce, me ke damun ka ne, abokina? Ahmad ya ce, maganar ran nan ne dai da na fara gaya maka. Abokin Ahmad ya ce, wace magana kenan? Maganar yarinyar nan? Ahmad ya ce, wallahi ita ce dai, na rasa inda zan sa kaina, ina son ta da yawa. Abokin Ahmad ya ce, kai, gaskiya ka ban mamaki, yanzu a ce a yadda kake ka kare a 'yar talla kuma ba ta son ka? Ahmad ya ce, abokina, don Allah ka san meye so kuwa? Da ka san meye zahirin soyayya da ba kai mamaki na ba. Malam Dauda yana zaune a ƙofar gida yana karatun Kur'ani. Salma ta zo gida da leda a hannunta, ta durƙusa ta gaishe shi. Sannu baba. Malam Dauda ya ce, yauwa, an dawo? Salma ta ce, i baba, na dawo. Malam Dauda ya yi mata nasiha, ya ce ta tashi ta shiga gida. A nan ne za mu tsaya. Kar ku manta, domin samun dadaɗan shirye-shiryenmu, to ku danna subscribers sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.